بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فلا نباشروه. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
وأقل عددا. To, wayannan ayoyi suna yin bayani ne na wa'insu irin nau'o'i na wahayi wanda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma suna yin bayani na ainihin tushe da asali na wannan aike wanda Allah ya yi masa zuwa ga al'umma, mutane da aljannu gabaki ɗaya. Wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ko shine gurin ko? Haƙiƙa al masajid, masallatai, lillahi, na Allah ne. Saboda haka ba la tad'u ma Allahi ahada, kada a bauta wani tare da Allah a cikin wato masallaci. An ce dalilin saukar wannan wato aya shine kamar yadda hadisi ya zo daga Abi Hatim, daga Ibn Abbas, ya ce aljanu sun ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai mana izini fa nashhadu ma aka salawati, mu riƙa halartar sallah a tare da kai, fi masajidika, a masallacinka. To sai Allah sai ya saukar da wannan aya, fa anzalallahu wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. To ka san idan an ce aljanu za su zo tare da mutane zo su shiga masallaci, to ka san wato za a samu abubuwa da dama waɗanda har ma sai a fita da kan ƙa'ida. To saboda haka sai Allah sai ya saukar da wannan cewa Allah kaɗai kawai ake so a bautawa a cikin masallaci. Wani hadisin kuma yana cewa aljanu sun ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to yaya kuma sallah, ga mu muna nesa da kai? To shine sai aka saukar da wannan aya. Qul innama, to sai shikenan ko? Wa annahu lamma qama, wa innahu lamma qama Abdullahi yad'u kadu yakuna alaihi libada. Wato yayin da bawan Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kasance ya tashi yake Wato karatun nan sanda yake karatun nan na gaya muku shine na suran nan ta wato suratul la'ala sabbi ko? To saboda haka sai saboda murna da abin da suke kadu ya kuna alaihi libada, kai sun kusa su zama wato kamar shimfiɗa, kamar yadda zaka samu jakin kana samun tallafi kai ta samu, haka suka yi ta hawa kan annabi, suka yi ta hawa kan annabi. To haka nan suka yi. Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'u, yayin da bawan Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi ya tsaya ya da'u, yana bauta wa Allah, yana kiran Allah, yana karanta alqur'ani, kadu ya kuna alaihi libada, ya zama sun kusa su zama wato libada. Wato menene libada? Na gaya muku shine kaman shimfiɗa ce, su rufe shi, wato su rufe shi saboda munna da abin da suke yi. Wato zama libada, wato za su jama'a jama'a, hawa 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 hawa, wato hassi, wato hasu rufe saboda kwaɗayin jin Qur'ani. Wannan yana nuna mana da matsayin wato su aljanu suke. A lokaci ɗaya fa suka ji Qur'anin nan, kuma ba gaya musu aka yi cewa an aiko wani annabi ba, kuma ba ce aka ce da su Qur'ani ba, kuma ba ce aka ce da su ku zo ku ji wani abu daga Allah ba. Kawai dai wato ba zato ba tsammani kawai suka ji karatun, amma kuma suka yi imani ne da shi haka, har suka so shi haka. Wa yuqalu talabbada alqawm, wato mutane ay talabbadu ko ay ijtama'u ay tajamma'u. To yake to qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Allah ta'ala ce cewa na ji akwai kirawi ko akwai gunda gunda ake ji kala ko akwai kuma kul. Wannan ana cewa ka ce ya Rasulullah innama ad'u rabbi, ni ina kiran Ubangiji, wato ina bauta Ubangiji na shi shi kadai, wala ushriku bihi ahada, ba zan hada kowa da bautarsa ba. Ko muka ce inni la amliku lakum darran wala rashada, ni ba na mulkar wato rarran cutarwa, wato kaman kafirci, wala rashada, haka nan shirya, ba wani abu wanda ni nake, Allah ne ke yin komai. Ya tattara komai da komai ya mai da shi ga Allah. Kul inni lan yujirani min Allah ahadun, kace da su kuma inni lan yujirani min Allah, idan ya kasance wata azaba ko Allah zai kama da wani laifi, ba wani wanda zai kare ni min Allah ga barin Allah. Walan ajid min dunihi multahada, ba zan samu multahadan wata mafaka ba, wato min dunihi, wato kuma bayan Allah. Wato idan ya kasance Allah zai kama ni ba mai kare ni, hakan nan kuma idan wani abu ya same ni ba ni da wata mafaka. To haka nan ya kamata duk mu kasance, masallatanmu su kasance kai banda Allah ba abin da za mu bauta. Duk wani abu wanda ya kasance akwai alamu waɗanda suka kasance wato na shirka-shirka ko bid'a-bid'a, ko duk a nesace su. Wato ya kasance sai dai wazifar masallaci. Wazifar masallaci shine da farko dai sallah, sannan wa'azi. Amma dai mun tabbatar cewa masallaci a musulunce, masallaci aikinsa yana da yawan gaske. Gurin sallah ne, ofis ne, kuma ma fagen fama yana iya zama fagen fama. Annabi sallallahu alaihi wasallama a yi sallah a masallacin, kuma a nan za a tare a yi mitin, kuma a masallacin za a shirya yaƙi, daga masallacin duk zai ba da umarni, kuma sannan a zauna a yi karatu a masallacin kuma har yanzu. Saboda haka ya kamata masallaci. Idan aka yi irin waɗannan ba za a ce bautar wani Allah ba ce. Idan ya kasance a cikin masallaci ana karanta Ƙur'ani ko ana ambatan wa'in salihan bayi, shi ba duk wannan ba za a ce kiran wani Allah ba ne. Saboda Abdullahi bin Rawaha Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa masa kujera a cikin masallacinsa, ya ce ka zauna akan wannan kujera ka gaya wa duniya ni kowaye. To kaga wannan ba za a kira cewa ko mun ga duk dai waƙoƙin nan da su Labidu wannan suke yi ko suka abu suke ai duk a masallaci ne. To irin waɗannan dai in dai ya kasance duk abin dai to amma ƙarshen abin ai dai duk musulunci ake yi wa. To in dai ya kasance abin nan duk musulunci ake yi wa, ko ma sunan waye aka kama, in dai da sunan musulunci ne a masallaci, wannan duk babu laifi. Tunda mun gani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka je cikin masallacin yanzu ga a irin al'amudan nan da suka tafi wajen za ka cewa an ce Sariyatul Wafat, ko wannan shine al'amudin wafat. Me ake kira da wafat ne? Wafat delegation, ko tawaga ta baƙi da suke zuwa suke kawowa cappa ma waɗanda suke zuwa solidarity, wanda suke kawowa cappa, wanda suke kawowa mubaya'a. To za ga wannan al'amuri yana nan har yanzu an rubuta shi. Akwai Sariyatu Aisha, akwai Sariyatu na Abu wannan ko Lubaba, ko akwai al'amudi na Sariyatu Sarir wajen gado na manzan Allah, da kuma Sariyatul Wafat, da kuma Sariya tana na Aisha, za ka sami ta a tsakiya. To haka nan suka taho a jere haka. To nan ne gun da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tarar baƙi, kuma idan yayi baƙin yakan je canza kayansa, ya sako kaya na shiga jama'a sosai, ya zo ya zauna ita su. To a wannan sariya ɗin ne. To ga wannan duk ba za a ce ai kuma bangan da suka yi wannan duk sun kira wani Allah ba ne, tunda ke duk abin da ya amma duk ya shafi dai musulunci ya shafa. Saboda in ta kama a masallaci sai a yi taro, sai a yi mitin, wannan ya ba da ra'ayinsa, wannan ya ba da ra'ayinsa, a yi hayaniya. In dai duk musuluncin ake wa, wannan duk ba komai. Duk Allah guda ɗaya ake yi wa. Amma a ce ne a za a zauna a masallaci a ce kuma za a bauta wani Allah, ko kuma a ce za a haɗa bautar Allah ɗin da wani. Idan aka yi sallah raka'a ɗaya su biyu aka yi wa, in kai ruku'u su biyu kaiwa, in kai sajada su biyu kaiwa. To wannan shine abin da aka hana. Za a samu waɗansu sun tsananta. Akwai malamin nan wanda suka taɓa baku littafansa, Manhaju Ahli Sunna ɗin ko? To ya wallafa littafi ko da babu ne alal masajid ko eh
ضباب على منار المسجد. ضباب على منار المسجد.
yawa da babun alama na masajid. To za ka ya shiga ya kukkutsa ya samu yan ɗariƙa ya musu kaza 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 kaza. Wai saboda abubuwan da ake a masallaci irin su zikirin nan, irin su salatin annabin nan, to duk irin waɗannan ba wazifar masallaci ce ba. Alhalin kuma idan muka koma suratul Nur, Allah ta'ala ya bayyana mana irin yadda masallaci ya kamata ya zama. Ko azallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmu, ko wato fi biyutin. An ce Allahu nuru samawati ko wala masal nurihi kamishikatin fiha misba al misba fi zujaja azujajatu ka anna kawkaban duri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi walam. To wannan siffa ce ta Allah, ko siffar Allah ce ko? To a ina ne za a samu ƙwarewa wajen a wannan guri za a bauta masa? A ina za a samu saninsa? A ina za a ambace shi? Fi biyutin, a cikin ɗakuna. Waɗanne irin ɗakuna? Duk ga ɗakuna ko'ina. A yi biyutin ne a zalla an turfa'a, wanda Allah ya yi izinin a ɗaukaka su, a yi musu kyawawan shimfiɗa, su fi gidajen mutane kyau, su fi mutanen gida, wato gidajen mutane tsayi da kwarjini. To shi kenan To yaya za a yi, yaya za a yi a san Allah ɗin, wacce me za a yi, samunsa za a yi a gun, yaya za a yi? Ci a'a, wa yuzkara fi hasmuhu, za a ambaci ismuhu, wato sunansa, wato a ambaci sunansa. To kai da ke ce ai zikiri shine karatun Qur'ani kawai, ko zikiri shine kaza, ko zikiri a to nan ya fi ƙoƙarin ce wa yuzkar fi hasmuhu, a ambaci sunansa
Da kyau.
a ciki. Yusabbihu lahu fiha bil gudi wal asal, wato rijalun, wa'yansu mazaje, yusabbihu, suna tsarkake sunan Ubangiji, fiha, a cikin irin wa'yannan ɗakuna, wato masallatai kenan.
To.
Bil guduwi, da safe, wato bil guduwi ko da jijjifi kenan ko da safe, wal asal, da kuma yamma.
Insha Allah.
Shine kaman wato lazimi wanda ake ke safe da yamma.
To. Allahu akbar.
Bil guduwi wal asal, ambaci sunansa.
Da kyau.
Wani zai to ai sallah ma zikiri ce, to ai sallah za ta zo ta nan gaba kuma.
Da kyau.
Ba sallah ce kaɗai wazifa ko kuma aikin masallaci ba. Mun ji ambatan sunan Allah, tasabbihi, tsarkake sunan safe da yamma, wanda waɗansu mazaje suke wanda Allah ya yabe su. Rijalu la tulhihim tijaratu wala bai'un an zikrillah. Ko fi bihin azalla an turfa'a wa yuzkara fi hasmu yusabbihu lahu fiha bil gudi wal asal rijalun la tulhihim tijara. Duk da haka wato a addinin musulunci yana nuna ba addinin kwanciya ba ne, ba addinin ci ma zauna ba ne. Duk da wannan aikin da suke kuma la tulhihim tijaratu, saye da sayarwa baya shagaltarwa da su, aikin ofis baya shagaltarwa da su, sana'a su bata shagaltarwa da su, noman su baya shagaltarwa da su, an zikirillah, ga barin zikirin Allah.
Allahu.
Ko wa iqamis salat, ko kuma sai a kawo sallah don a nuna maka sallah daban, zikiri daban.
Masha Allah. Amin.
Ita ma ai sallar ana yin ta ne li zikiri, dan saboda zikirin. Wa aqimu salata li zikri.
Da kyau.
Ko a tsaye da sallah saboda zikiri. Sai dai idan baka sallar, wato ba za ka samu cancanta har ka zama ka cancanci wato yin zikirin ba. Wato ba za ka samu wani ta'ahuli, wato kasance ka cancanta ba.
Allahu akbar.
Dan idan baka sallah ba wani abu da zai kasance a tare da kai illa in ma baka sallah ma daidai za ka zama kawai kana cin alfasha ne, kana cin sako, kana cin munkari.
Gaskiya.
Inna salat tanha an alfasha wal munkar.
Gaskiya.
Sallah tana hana alfasha da munkari.
Allahu akbar.
To ita kadai a'a, wala zikrullahi akbar.
Masha Allah.
Zikiri ya ma fita wannan in dai wannan aikin ne.
Allah saka alkhairi.
To saboda haka nan yake cewa wala bai an zikra rijal ko wa yuqimuna salata wa yutuna zakata, kuma suna tsaye da sallah suna ba da zakka. Kuma duk da haka fa ba su kuma dogara akan cewa to ai mu tunda muna yin wannan shi mu ɗan aljanna ne. A'a, yakhafuna yawman tataqallabu fil qulub wal absar. Duk da haka suna jin tsoron rana ta tashin alkiyama, ranar da ido yake rera fata.
Allahu akbar.
Ya kamata a yi.
Ba kashe wannan shi kansa yana
Waɗanda suke irin wannan aiki, Allah ta'ala zai ba su lada ba tare da wani lissafawa ba, kirgawa.
Allahu. Na'am.
Ko da mutum miloniya ne, biloniya, in zai ba da sadaka ko da za ka galibi ba sa ƙirga, sai dai su ɗebo.
Na'am. Allahu akbar.
Na taɓa raka wani alƙali gurin wani mutum. To daman dai ɗan unguwarsu ne dai. To muka je wajen wannan, Allah ya gafarta masa, wannan baba Alhaji Baba can wanda yake wajen Hausa ɗin nan. Eh, baba ɗan bafawa, eh. Sai muka je kawai sai na ga duk wanda ya zo kawai sai ya haka kawai sai ya ɗebo ya bashi.
Dole sai ya sa hannu kawai sai ya ɗebo. Duk wanda ya zo ya gaisa ya ɗago irin murtalan nan irin na da koraye korayen nan na da, ba na yanzu ba masu wata kama kaman gansa kuka gansa kuka.
Allahu akbar.
Wani in ya je ƙirga ya ga sun kai kaman guda 20, wani ya ga sun kai kaman 30, haka dai duk ba kai ba wai iri ɗaya ba ne ko ne lissafin su. To wannan shine yake. To wannan ayar ita take nuna irin wannan mutum ma yi irin wannan balantana kuma Allah.
Gaske.
Liyajziyahum la ahsana ma amilu, dan saboda wato Allah ya saka musu da mafificin abin da suka aikata.
Allahu akbar.
Ba ana cewa wannan ne aljaza'u min jinsil amal ko sakamako akan ba da gwargwadon aiki ko? To su masu wannan aiki za a ba su ladan su fiye da abin da suka aikata din wajen kyawu wajen yawa.
Kyau.
Shikenan an gama waye zidahum min fadli, kuma har yanzu Allah ya ƙara musu daga kuma cikin falalarsa.
Allahu akbar. Kyau.
Kai ka tsaya cewa sai abin da aka ce kai kawai shi za ka yi, sai abin da aka ce kai sai ba za ka ƙara nafulfuli don neman falalar Allah ba. To saboda haka to su ku su sun yi, an ce nafila sun yi, an ce zikiri sun yi, an ce salatin annabi da faɗa sun yi, tasbihi sun yi, duk abin da aka faɗa sun yarda sun yi.
Allahu akbar.
Kuma wanda kake yi din kuma baka fi su iyawa ba,
Kyau.
shi ma nakan sun yi. To saboda haka bayan an dan wannan kawai su kawai ɗebowa kawai za a yi ta yi kawai a ba su. Wa yazidahum min fadli, bayan ya ba su lada irin wanda yake baiwa kowa da kowa, kuma sannan sai ya ƙara musu daga falalarsa.
Allahu akbar.
To Allah ya kake irin wannan idan abubuwan yaya in abin in ya ƙare ko kaza kaza ce a'a ai wallahu yarzuqu man sha bi ghairi hisab.
Allahu akbar.
Allah yana ba da yana arzuta wanda ya ga dama ba lissafi, sai dai ɗiba kawai sai ya bayar.
Kyau.
Tunda kuma a cikin ku miloniya yana haka bale bale balanta ku bayan mu da muke wa in min shay'in illa indana khaza'in wa ma nazulu illa bi qadarin ma'lum.
Allahu akbar.
Kowane abu akwai suton ɗinsa a wajen mu.
Da kyau. Allah saka alkhairi.
To saboda haka kenan za mu fahimci cewa ga irin abubuwan da ake a masallaci, kuma ba waɗansu mutane ba ne masu siffa ko wanda za su zauna su ba su da wani aiki sai wannan. A'a, suna dukkan harkokin neman abinci suna yi. To mutum ya kasance haka, dan wayanda ba su fahimci masu ai ɗariƙa ko kuma wazifa ko wane ne a masallaci, su sun ɗauka cewa ai ko ƙila wannan ƙyallen da ke tsakiya shi suke bautawa, ko kuma shehun da suka samu ɗariƙa ta hanyarsa shi ne suke bautawa. To shi kuwa wannan kalma ce qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. To ka ce ni kawai ina bautawa ubangijina ne, ba na tara wani ɗaya. Wato a shi to su kaga ɗaya nan har yana iya zama wani mutum ne ko wani mala'ika ko. To su idan ka koma littafan sufaye za ga cewa su abin ya fi ƙarfin wannan. Su sun koma ne ga faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati ko rabbihi ahada. Hatta ma wannan aikin kai da kake yi kake ganin cewa kai wannan aikin shine za a baka kaza, za a baka aljanna, za a tsirar da kai da to su duk ba wannan ba ne ma a gaban su.
Allahu.
Su suna ganin ma idan suna bautawa Allah saboda aljanna to ai sun ma yi ma shirkar kenan. Aljanna Allah taka ce, wanda kaga dama zaka bayi ko da aiki ko ba aiki. Wuta taka ce, wanda kaga dama zaka saka shi ya yi sabo ko bai ba.
Allahu akbar.
Saboda haka wannan dusu ba shi ba ne a gabansu. Abin da ke gabansu shine kawai Allah ya ce ku yi kaza, annabi ya ce ku yi kaza, to ko kun san dalili ko ba ku sani ba, an ce za a ba ku lada ko ba za a ba ku ba, za ku yi ne saboda girmansa kawai.
Allahu akbar.
Allah ya ce kuma kar ku yi kaza, to shi kenan wato wanda ya hana kan shi za ka duba, wai ba abin da zai baka ba.
Na'am.
Wa ya hana ka tukunna? Allah ne ya hana ka. Waye ice kai? Allah ne ce kai. To kenan yanzu kenan kai da kake cewa a kai za ka yi dan saboda kaza ko dan saboda kaza, Da Allah bai halicci aljannar ba ko bai halicci wutar ba, shikenan idan ya baka umarnin da zaka ci a kai sansan tun da ba wani abu da zai biyo baya, shikenan ba za ka yi ba.
Allahu.
Saboda haka wato rashin fahimta ce kawai, rashin fahimta ne.
Gaskiya ne.
Inda za a riƙa dubawa, shi yasa ga mu inda ɗin muka sha bamban, muna karanta duk littafin kowa. Kulla kitabin ta kara tastafid, duk littafin da ka karanta za ka fa'idanta.
Masha Allah. Masha Allah.
Kaga da ai duk ana hana mu karanta littafin su wane, su malam wane, su dan Taimiyya, su Ibn Qayyim, kada mu karanta littafan su, kai kar ma mu karanta littafi wanda aka rubuta a farar takarda, sai mai jar takarda ko. Kada kuma mu karanta littafin da aka rubuta daktor, kamar shi wannan wato al-usa ad-daktor ko Wahabat, Wahaba ko Az-Zuhaili, kada mu karanta irin wannan duka wato yahudanci. To alhalin ku ai sai ka karanta abin da sama abokin gabarka ne ko kishiyarka ne, sai ka karanta, ka san shi, ka san manufarsa, ka karance shi, ka san abin da yake nufi, sannan za ka iya ganewa nakan ɗin kai kuma naka a wannan matsayi yake, ka kuma san irin yadda zama idan raddi ne za ka yi mar raddi. To amma idan ka kawarce masa, ya za a yi ya kasance ka san abin da ke ciki? Mewa kuma sai ka gano ashe ma kila duk abin da ake ta faɗa ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
To da kamar mun bi wannan irin wannan wato maganganun, ai da littafin Ibn Taymiyyah da ba mu karanta shi ba.
Na'am.
To amma sai ga muka gano ashe mutumin ya yi adalci ƙwarai da gaske a sha'anin wato dariƙa ɗin.
Na'am.
Babu wani wanda na taɓa gani wanda shi bai fito kai tsaye ɗan ɗariƙa ba ne, wato ya yi adalci a sha'anin sufanci kamar sa.
To. Gaskiya ne.
To da ba a karanta ba fa. Kamar kada kuke gani duk yawancin hujjojinmu ma da muke kawa daga littattafansa ne.
Za a gane.
To da mun kifa, kaga duk ba za mu samu wannan fallar ba, ba za mu samu wannan fa'idar ba.
Gaskiya ne.
Kuma ita gaskiya da masoyinka ya ce gaskiya kake, a ce masoyinka guda 100 su goye su ce ai gaskiya ne abin da ya faɗa, gara a ce maƙiyinka guda ɗaya ya ce gaskiya ne.
Correct.
To
Allah saka alkhairi.
to shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Mu ma mu zama haka, kar mu bauta kowa sai Allah, kuma kar mu kasance mu ji, kuma kar mu ganin cewa wato mu dogara dai da Allah gabaki ɗaya ga abubuwan da suka shafe mu ko abubuwan da ya shafi wani namu. Kuma mu yadda kada mu ji tsoron faɗar gaskiya, duk inda gaskiya take mu faɗe ta iyakacin fahimtar mu, saboda ba wani wanda ya isa ya cuce mu da komai idan Allah bai yarda ba, kamar irin yadda ba wanda ya isa ya amfani mu da komai idan Allah bai yarda ba, kamar irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka gaya mar ya faɗa, inni lan yujirani min Allah ahadun walan ajida min duni multahada.
Gaskiya ne.
Wannan fa har abada ne annabi, dan tun daga lan ta zo.
Mm.
Illa balaga min lahi wa risalati, illa kawai isarwa abin da na samu na wahayi daga Allah, wannan kan zan isar da shi, wa risalati da kuma saƙonsa zan isar da shi ga dukkan wato ga al'ummarsa kamar irin yadda ga al'ummata kamar irin yadda aka umarce ni. Za ku yi cewa Allah ta'ala shi ne ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi da ya isar da saƙo, ya umarci ma manzanni. Mu ma duk muka zo muna yin wannan wa'azi. To kaga Allah zai iya yin wa'azin nan da kansa, zai kuma iya turowa waɗansu mala'iku na kusa da shi su zo su yi, amma saboda hikimarsa sai ta sa kawai shi kenan sai aka turo mutane.
Kai.
Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Wanda ya saba wa Allah, mutum ne ko aljan, to ya saba wa manzansa, to fa inna lahu nar jahannam, wutar jahannama ta tabbata a gare shi, khalidina fiha, zai dawoma ciki abadan har abada. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Kaga an ce wanda ya saba wa Allah da manzansa, a ce ga shiriyar manzon Allah sallallahu, amma ka ce ai kuma ga a'a ai ga ta malam wani.
To kaga ka saba abin da aka faɗa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada. Kace zaka bauta wa Allah da wani abu wanda ba Allah ne ya faɗa ba kuma. To hatta idza ra'aw ma yu'aduna fa sayalamu man afu nasirun wa aqallu adada. Idan ranar alkiyama ta zo, to idan suka ga abin da aka alkawartar musu, ko dai ya kasance su ga abin da aka alkawartar musu a duniya wajen yaƙi za a yi galaba da su, ko kuma a lahira in sun ga wutar da azabar abin da aka gaya musu a duniya suka ƙi. To a sannan ne kafirai ya alamu da za su san man afu nasira, wane ne yake da mataimaki wanda ya fi rauni, waye kuma ya fi ƙarancin wato jama'a. To za su ne kawai. To saboda haka a gurguje dai waɗannan su ne abin da za mu faɗa, amma za mu dawo don mu yi bayani akan abubuwan da kowace aya take karantarwa.
Allah saka alkhairi.
Saboda dai abubuwan da muka yi alkawari ne muke gaggawa na mu yi bayani irin hanyoyi da akan bi a magance cutoci na aljanu. Jiya mun kwana sannan muke,
Ƙala Musa ma Ƙala Musa ma ji'ta.
To shikenan yanzu za mu tashi a yana jin mu nan kuwa? Ai har mun je tsaha ko?
Amma Yawa mun yi ƙala Musa.
Yanzu za mu tashi akan aya ta 12 ko? Abu na 10 shine suratul mu'minun. Afahasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala al-malikul haq la ilaha illa rabbul arshil karim. Har zuwa dai ƙarshen sura, wato ita ce aya ta 115 zuwa 117. Sannan sai suratul saffi, ita kuma aya ta 1 zuwa ta 10, saffati saffa wa saffati saffa fa zajirati zajra fatalati zikra inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi ma bainahuma wa rabbul mashariq inna zayyana as-samaa ad-dunya bil kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid la yasma'una illa har zuwa dai aya 10. Tunda muna faɗar lambar ayar ba lallai sai mun karanta ba ko don mu samu saurin abin nan.
Min dunillahi.
To sai kuma suratul Ahqaf, ita kuma wa yusrafuna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an, ayoyi na 29 zuwa 32. Sai Ar-Rahman aya ta 32 zuwa 36, wato ya ma'ashal jinni wal insi in istatu an tanfuzu har zuwa tantasira. San sai lawan zanna hazul qur'ana, wato ayoyi ne guda wanda na ƙarshen suratul Hashr, aya ta 21 zuwa 24. Sannan sai wannan sura wacce muke ciki uluhiyya ɗin nan wacce ita ja wannan bayani da kuma to sai a karanta ayoyinta guda 9 na farko, wato waɗanda muka fara karanta ne muka fassara. To shi yasa muka tsaya a daidai nan din, saboda a fahimci inda ake tsayawa, ba dukkan sura ake karancewa ba.
Masara.
Aya 9 ya zuwa rasada, wato kuluhiya ilayya annahu tama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, to har zuwa rasada. To sannan kuma sai kul huwallahu, sai kula a'udhu bi falaqi, sai kula a'udhu bi rabbin nas. Wa'annan su ne ayoyi guda 20. Amma fa wannan ba za a karanta waɗannan ba sai idan ana, ba za a karanta dukkaninsu ba sai idan ana jin cewa akwai alamun sammu. Idan cewa babu alamun sammu kawai a matsala ce ta aljanu kawai, taɓin aljanu ne kawai. Idan an ce taɓin aljanu ba wai ana ce wai sai wanda ya zama mahaukaci ba fa shine aljanu ita ba fa, a'a, ana iya samun ciwon kai na taɓin aljani, ciwon ƙafa na taɓin aljani, ciwon ido na taɓin aljani, ciwon kunne taɓin aljani, ciwon ciki, ciwon baya, ciwon ɗan yatsa ma yana iya zama taɓin aljani. Ma'ana dai in ya zama akwai abubuwan da muka ambata, wannan mai wannan larura yana gani ko a baccinsa ko a faɗake, duk mun yi bayanin su. Ko kuma ya zama wannan ciwon ɗan yatsan an yi duk maganin da za a yi yaƙi. Tana iya wa mutum haɗari zai yi da babur ɗinsa ko da keke ɗinsa ya faɗi kare, Amma kuma duk inda za a je ɗori, wato ɗorin ikiwa. To sai a yi ta ɗauka cewa ai karaya ce, karaya ce, amma kuma a yi ta yawo wajen ɗori a rasa. To su aljanun sukan shiga su hana yi wa ɗori, saboda a san da aka faɗi nan an faɗa kan wani kila, shi kuma yake fanshewa da haka. Irin wannan mun sha samun irin waɗannan da za su yi sai mu ne muka hana ɗorin yayi, amma mun fita ana ɗora sai kuma shiru. Sai mu ko mutum ya faɗo daga sama, sai a riga ai faɗowa ya daga sama, dan wannan sai a ta neman maganin wannan, alhalin ko sanda ya faɗo an yi wani rashin sa'a ya gamu da aljanu sannan, ko kila ma su suka mako shi, ko wannan haɗarin ma aljanun ne. To duka yana faruwa irin wannan. Ba wai kawai sai wanda hankalinsa ya gushe shine mai taɓin aljanu ba. Zama ya ƙi daɗi tsakanin miji da mata, kuma musamman an gane irin wannan, da ana zaune lafiya sai a ba zato ba tsammani kawai sai abu kuma ya canza. Ɗan abu ƙanƙani faɗa, abin da bai kai ya kawo ba tashin hankali. Ko kuma mutum yana da matansa guda biyu, lafiyarsa kalau, ba abin da yake, amma kullum ran kwanan wannan ba zai iya saduwa ba da ita, ko kuma kullum ranar kwananta zai kasance jini ne yake zuwa, ko kullum da daddare sai ta yi ciwon kai in dai ran girkin ta ne. To duk irin waɗannan su ne abubuwa ne wanda ke na aljani. Kaga wannan ai ba taɓin aljani ba ne. Aljani ba taɓin aljani ba wai sai ka yi hauka ko sai ka yi farfaɗiya ba. To an ji waɗannan ke. Saboda haka idan ya kasance taɓin aljanna ne kawai ba wai ya haɗa da sammu ba ne, to sai a cire, ba za a karanta wata ba ma ta shayatin ba, wato ita ce wato aya ta wato kashi na uku kenan ko? Wata ba ma ta shayatin ce wacce mun faɗe ta. Sannan ba za a karanta wa auhayna ila Musa an alqi asak. Sannan ba za a karanta qala Musa ma ji'tum bihi sihr ba. Sannan ba za a karanta innama sana'u kaydu sahirin wa la yuflihu sahiru haisu ata ba. To bayan ka karanta waɗannan ayoyi, to ko dai ka samu cewa wannan aljanin wato ya gudu, ka samu cewa ya gudu wato baya nan, kuma wannan abin da ake ƙara da shi babu, an warke. To ko dai ya kasance haka, ko kuma ya kasance a'a, aljannan dolensa tilas ɗinsa ya yi magana. To idan ya kasance ba tafiya ya ba, kuma wannan mutum ba warkewa ba marar lafiya, aljan ne ya yi magana, wato ya faɗi sunansa. Ina jin mun yi wannan bayanin mako? Ya kasance ya faɗi sunansa. To, ya mun faɗe shi. Na'am. To shi kenan, abin da ya rage maka yanzu sai ka san waɗanne irin siffofi ne za a gane cewar aljanin ya zo. Dan idan ba sani kai ba, sai ya kasance aljanin ya zo kai baka ma sani ba. Idan ya ga aka samu cewa rintsewar ido, idan duna suna rintsewa ko kuma suna fari, ko kuma idan yana yawan ƙiƙƙiftawa, ƙiftawa mai tsanani far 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 haka, ko kuma marar lafiyan yana yawan saka hannunsa a idansa haka nan yana rufewa, to aljani ne ya zo. Ko kuma aka samu wato girgiza ta shi wannan mai, wato jikinsa yana rawa, wato girgiza mai tsanani. To shi ma wannan alama ce, ko mai tsanani ko da ba mai tsanani ba, in dai jikinsa ya ɗan girgiza yana karkarwa, aljanin ne ya zo. Ko kuma gaba ɗaya ya fuske kawai, kamar wato zai gudu, ya fuske ya tashi zai abu da, to aljanin ne ya zo. Duk da ka ga wato Wanda aka yi wa karatu ya zama kaman wani wurja-wurja haka. To sanan duk ba shi ba ne. Da ganin idansa, da ganin mutum ma za ka ya ma canza, idan sama wato sun canza. Ko kuma a'a ya kasance yana neman wato zai, ko kuma ya kurma ihu, ko ya yi ƙara, ko kuma ya ce ni ne wani, ko ni ce wanci. To shi ke da waɗannan duk a yi magana da shi. To aljannan sukan iya zama musulmi, sukan iya zama kafirai. To idan ya kasance musulmi ne, to yadda za ka yi shi ne, wato za ka ɗauki hanya ne ta yi masa wa'azi. Allah ya ce kaza, Allah ya hana kaza. Don saboda me za ka fahimci tukunna da farko shin wanda dalilin ne ya sa tukunna ma ya shiga jikin. Za ka tambaye shi a cewa shi wane ne shi, mene sunansa, da ya aka yi aka yi ma shigo jikinsa, da wani dalili. Ce ai saboda ya faɗa mun ne aka. Ya ce to ai shi mutum baya ganin ka, don wannan bai kamata ka ce za ka rama ba, tunda yake abin da ya maka bai sani ba. Kuma har yanzu a fa mulkinsa ne, a gidansa ne, ko a ɗakinsa ne, ko a ban ɗakinsa ne, ko bai sani ba. Don haka kaga ai bai kamata ka ce za ka cuce shi ba akan wannan. Ko kuma ya kasance a'a shi aljanni shi ne ya cuci mutum ba tare da shi mutum yawa za ka to ai kuma zalunci haramun ne, tunda da musulmi za ka jajja masa ayoyi da abin da Allah ya faɗa game da sha'anin zalunci haramun ne. In kuma saboda soyayya ne, a ai saboda ina santa ne, kai musulmi ne ka san wannan haramun ne. Ko kuma ni, ko kuma idan mace ce ina son sa ne, to ai kin san wannan haramun ne, ba aure aka ɗaura muku ba. Zama da matar wani ko mijin wani haramun ne, zina ce. Insha Allah in ka jajja musu ayoyi za ka duk sun yadda, ba su da taurin kai in dai nasi ne. In ka an samu taurin kai to sai fa in ya kasance akwai wani abu cewa turo su aka yi sammu ne. To amma kuma akan samu taurin kai wani lokaci ga waɗanda suka zo da nufin soyayya ba, wato a ushaku. Idan ya zama cewa a cikin aljanna akwai 'yan ushaku, to fa shi kenan kuma fa. To ai ma'anar ushaku shine wato bege, wato wanda zai wato ya wuce soyayya, soyayya ce amma kuma akwai wani ƙari na wani shauƙin irin yadda an manne ba za a rabu ba. Su 'yan ushaku su sun manne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba rabuwa, jini da tsoka, ka gani ko? To saboda haka idan aka samu wani aljani shi ma ya zo yana begen wata mace ne, to kowannen shi ma fa raba shi da ita akwai wahala. Hakan nan in namiji ne shi ma soyayya ce ƙauna ta kawo shi, to fa raba su da wuya. Kamar kai ne da budurwarka wacce kake mata son jaraba, to kafin a raba ku da wuya. Wani zai gwammace ma gara kawai ma shi in kashe shi za a yi kawai a kai, amma da shi ya furta ce ya batta ba zai iya ba. To haka ne, ba wani bambanci. Duk abin da za ka ce duk na yadda, duk ayar da ka ja na yadda Allah ne ya saukar, sai ma ya sa ma kuka ya ce to amma ba zan iya ba, ba zan iya rabuwa ba da ita idan da ita ba san san in kuwa na rabu da ita kuwa kai ina. Shi to fa sai dai fa in aka yi ce to sai dai kawai din a ƙone ni kawai, sai dai in dai ƙone ni zan ni dai sai dai kawai a dai ƙone ni. Wani ma shi zai baka ayar da zaka ma karanta, da zaka karanta ma din ma ya ma ƙone din ya huta. Saboda ya wannan zalunci ne, kuma in ya fita ba zai iya rayuwa ba ba ita, kuma ya san wannan zalunci ne, to sai ce to gara ma kawai amma ƙone shi kawai ya huta kawai. To duk lokacin da daidai da aka samu sa'a kuma zai fita din, to ba haka kawai zai fita kawai ba. Akwai ƙa'idoji tukunna. Da farko tukunna zai ɗauki alƙawari. Zan faɗi a irin wannan, wato zai ce na ɗauki alƙawari ga Allah ta'ala zan fita daga jikin wannan jikin, ba zan dawo ba, wato ba zan sake dawowa ba, kuma ba zan sake shiga jikin wani musulmi ba ma.
Idan ku na ware wannan alƙawarin nawa, ya ce to tsinewar Allah ta tabbata a gare shi da mala'ikunsa da ma mutane gabaki ɗaya.
Na'am.
Ce Allah, in ya kasance abin da na faɗa gaskiya ne, to ka sauƙa mun fita. In ku ƙarya ne, to ka saka muminai su samu nasara a kaina. Wallahu alama aqulu shahid. To shikenan, idan an yi wannan ba sai fita ba, to sai ka tambaye, to ta ina za ka fita?
Na'am.
Idan ce ai zan fita ta ido, ai zan fita ta makogaro ko ta cikinsa, sai ka ce a'a, ka fita ta bakinsa ko ta hancinsa ko ta kunnensa ko ta yatsotsin hannu ko ta yatsotsin kafa. Saboda in ya fita ta can, to ya ƙara lalata waɗannan gaɓoɓin kenan. Irinsa ne ake samun kurinta ko makanta, ko kuma mutum ya zama to ya kasa yin magana.
Inna lillahi.
Saboda haka ya kamata wanda suke rukiya su gane da waɗannan abubuwa. Wannan abubuwan da malamai ne suka gani ko?
Allah saka alheri. Masha Allah.
To idan ya kasance aljannan kafiri ne fa, shi kuma lallai da farko sai ka bayyana, wato sai ka masa yan lacca takaitacciya ta musulunci tukunna. Musulunci to kana kafirci, amma ga yadda musulunci yake. Ka nuna masa adalcin musulunci, ka nuna masa cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Abin da Allah ya faɗa ce ban halicci mutum da aljanna sai dan su bauta mini. Duka yi masa irin waɗannan. Amma sai ka neme shi daga baya ya shiga musulunci, amma ba za ka tilasta mar ba, saboda la ikraha fid din.
Na'am.
Idan ya karɓi musulunci, to sai ka fara cewa to ya tuba daga dukkan zunuban da ya yi, saboda musulunci yana shafe duk laifin da mutum ya yi ko aljanna har ya zuwa lokacin da ya yi kalmar shahada. Amma ga mu cewa fa yana fa daga sharaɗin karɓar tuba mutum ya daina yin zalunci. Dan wannan kai ma ka daina zalunci. Zaluncin ku shine shiga jikin wannan da kai zalunci ne. In kana so Allah ya karɓi tubarka sai ka fita, shine cikar tubarka.
Na'am.
In ya fita shikenan, in bai fita ba to a nan ne fa za fa kai masa kurari, in zagin ne, in ma ka san usulubin duka kana iya dukansa, amma wannan fa yana da wahala, ba kowa da kowa ne ba zai tinkari duka.
Na'am. Allahu akbar.
Wannan abu ne wanda sai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana dukan aljani a jikin mutum, kaman kuma kaman masana sosai a rufai waɗanda za su iya ganewa zuwan aljani da kuma tafiyarsa dandanan ba tare da sun sha wahala, irin su Ibn Taymiyyah. Su wannan an ce yakan daki aljani har sau 300, bulala 300 ko da gora sau 300 ko sau ɗari ma huɗu. Duk wanda yake gurin ya tabbatar mutumin nan ya ma mutu. Amma idan aljanin ya tafi, haka da mai mutum zai ce shi bai ma san an yi komai ba.
Allahu akbar.
Duk wannan duka ce duka, to mene ne shi kuma zai da ke le wannan laifi ne masa?
Allahu akbar.
Ai an yi ta dukanka. Saboda dukan ba a kansa yake hawa ba, yana hawa kan aljanna ne.
Oh.
To yadda ake.
Allah saka alheri.
To shine kadan idan ya kasance ya ƙi fita, an yi dukan, to kuma sai a riƙa karanta wato waɗansu ayoyi na Alƙur'ani waɗanda suke cutarwa da aljanu.
Na'am.
Zan ba ku misali, amma fa kar ka kowace aya wacce take ambatan shaidanu, to wannan tana cutar da aljanu, yana jin zafinta da ciwonta.
Oh.
Saboda haka wannan abu ne nake gaya muku irin yadda mutum zai iya wa kansa magani da kansa. Alij nafsaka bil Qur'an, sunan wannan darasin da nake baku kenan. Ka yi wa kanka maganin da kanka. Idan ɗanka ne, in matarka ce, in wani naka ne. Daunan muna yin wannan bayani irin yadda mutum zai iya yi da kansa. In ba za ka iya ba kuma sai ka nemi wanda ya san irin waɗannan bayanan sai yi maka. Don mun faɗi fa siffa tukuna, ba fa kowa da kowa ba. Don in ba haka ba mutum zai kasance ya zama wato gara kiɗa da ba karatu. To idan ya kasance reshe ya juya da mujiya fa. Don in mutum ya kasance fa ba wani kintsatse ba ne, to sai ga sun dawo kansa kuma sun masa mummunar illa, ko sun dawo kan matarsa ko kan 'ya'yansa.
Mm.
To irin ayoyin da za a karanta, misali zan ba, akwai kamar Ayatul Kursiyu, akwai kamar Yasin, akwai Wasafati, akwai Dukhan, akwai Suratul Jin, akwai Suratul Hashari, akwai Humaza, wa inna kullu humazan limaza, akwai sura da na gaya muku cewa an karanta musu ɗin nan, kakannin sun ji ta, ta dai ta to shi kenan sabbi a karanta musu, a karanta musu ita. To in ya amsa shi kenan, in bai amsa ba to shi kenan, sai a ci gaba da mu'amala da shi. In ya fita shi kenan. To idan bai fita ba, to in ya fita shi kenan ko? To ba za mu yi. To yanzu akwai wata marhala ko wani matsayi wanda kuma yake da wahala. Wannan a nan ne ake samun kuskure, a nan ake shan wahala ga waɗanda suke da cuta da take da nasaba da aljanu bayan sun warke. Bayan an warke ɗin duk ya fi komai kuma wahala. A ce ka ci gaba da samun wannan lafiyar taka, aljanin bai dawo ba, ka yi abin da zai kasance aljanin bai dawo, ta wannan duk ya fi wahala. To don ga waɗansu 'yan darussa zan bayar wanda in dai aka bi wannan, insha Allah an rabu da aljani kenan. Wato na farko dai shine kiyayewa da sallah a jam'i gwargwadon iko, kuma a guji wannan fa darasin zai kaman wato kaman wata guda, wata guda ba sauraron wata waƙa ko wata garaya ko wani goge ko kallon talabijin da sauran irin waɗannan abubuwa da ake waɗansu abubuwa a ciki ko disco. Kuma sannan ko da yaushe idan za a yi bacci a yi alwala. Kuma sannan mara lafiyar nan ya karanta ayatul, wato wanda ya warke ɗin nan, lallai ya karanta Ayatul Kursi bayan alwala ɗin. Sannan ya karanta surar Baƙara a cikin gidan duk kwana 3 a karanta ta ko a sa kaset ɗin. Sannan kuma karanta Tabarakal lazi biyadihi mulk kafin bacci, ko kuma sauraranta a ƙasa, ko wani ya zo ya karanta a gabansa. Hakan nan karanta suratu Yasin da safe. Sannan kuma mutum ya zama yana tare da mutanen kirki, ya riƙa nesatar fasikai waɗanda suke maɓarnata. Idan mace ce, lalle ya kasance tana shiga irin ta musulunci, hijabi, saboda aljanu sun fi yawan haikewa mata waɗanda suke masu wato ballagazanci, tabarruji. Hakanan kuma a kullum mutum ya ƙoƙarin saurara karatun Ƙur'ani wanda aka yi da tajawidi sosai awa 2, kullum awa 2. To ko kuma mutum in zai iya karantawa, ya karanta izu 2 da kansa. Sannan kuma kullum bayan sallar asuba mutum ya karanta la ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100. Kuma dukkan abin da mutum zai yi, riƙa yin bismillah. Sannan kuma kada mutum ya riƙa yin bacci shi shi kaɗai. Kuma a riƙa karanta wannan tahsinat nan, wato tsarin aljanu irin wanda muke bayarwa ɗin nan, wanda yana nan a tsare, mun sha faɗarsa. Karanta Ayatul Kursiyu ne, karanta irin su Amana Rasulu, Kul huwallahu, Falaqin Nasi, har ya zuwa ƙarshen irin abubuwan da muke faɗa ɗin nan. To bayan wannan kuma, to bayan an samu wata ɗaya ana wannan, to sai kuma mutumin mara lafiya wanda ya warke fa, sai a sake karanta mar wannan ruqya dan a tabbatar. Saboda aljanu maƙaryata ne, sukan ce sun fita amma ƙarya ne. Ko da a wancan ɗin ma a gurbi ɗin kadan aljani ya ce ya fita, shi ma a take sai ka sake karantawa. Idan yana nan za ga mutumin nan wato jikinsa yana rawa. Amma idan aka karanta sun wuce, shi bai ji komai ba, kuma kai ma ba ga wata alama ba, shi kenan. To ina ga a nan za mu tsaya yau ma. Wasu kuma ma ci gaba. Idan ya kasance ka zo ka karanta ruƙiyyar, amma kuma ba abin da ya faru, sai ka sake tambayar mutumin nan waɗannan alamomin. In har yanzu alamomin suna nan, to dai yana nan, wato irin da suke taurin kan nan ne da sauransu. To kuma wannan akwai matakan da za a ɗauka. Aljanun wato ba ɗaya ba ne.
Wato ƙarfinsu da ikonsu da mene duk ba iri ɗaya ba ne. Don wannan kowanne akwai irin mu'amalar da ya kamata a yi da shi. In sun zama wanda suke taurin kai ne ko kuma ya fitan ya dawo, to shi ma to duk ga yadda ya kamata a yi. Duk za mu zo duk mai waɗannan bayanan. To ban sani ko akwai da akwai lokaci ko to minti, an ce minti 1 rage ko? To minti 1, to me za mu yi a minti 1 yanzu? Eh? Da akwai wani abu ɗan ƙarami daidai. Dukkan irin abin da muka bayar muka ce ga abin da yake yi, to insha Allahu zai yiwu. In kaga bai yiwu ba to sai dai ya kasance a wajen ka ne. Babu wata cuta, ku dubi irin cutocin zamani, abin da ya shafi cutar AIDS ne, abin da ya shafi hauhawar jini ne, abin da ya shafi asama ne, abin da ya shafi tarin TB ne, abin da ya shafi diabetes ne, abin da ya shafi sikila, irin waɗannan, irin waɗannan. Duk gashi irin waɗannan abubuwan da muke bayarwa, ana bayarwa, ana warkewa, waɗansu a take, wani a kwana 2, wani a kwana 4, wani a kwana 7, wani a sati 3. To ka kenan ashe in kaga kayi bai yiwu ba, to abin a wajen ka ne, ba a abin da muka bayar ba ne ko mu ba a wajen mu ba. Wannan shine abin da ke so ne bayani akai, da fatan cewa Allah ya karɓi abubuwan da muke yi, ya sa ya zama da ikhlasi.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. صدق الله العظيم.